من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya dasa ne ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa, kawo mu wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi sarkin ƙofa Alhaji Damba Mai Sa'a, Allah ya ji kansa da rahama, cikin ƙaramar hukumar Zaria, a nan ƙofar Gayan, kuma a jihar Kaduna a Najeriya. Ba don komai ba sai don ɗorawa daga inda muka tsaya tafsirin Alkur'ani mai girma. Yau ma kamar yadda muka saba, gashi Allah ya ba mu dama, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-ahta. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, karatunmu na cikin suratul Araf. Sati da ya wuce karatunmu ya yada zango a ƙarshen aya ta 143. Yau Juma'a, ƙirgan watan Musulunci 11 ga watan Rabiul Awwal, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446. Za mu yi matashiya da farkon aya ta 144, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
To bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mana bayani yadda ta kaya tsakaninsa da annabinsa Musa yayin da ya nemi ganawa da shi. Annabi Musa shauƙi ya kama shi sanda yake magana da Allah, sai ya nemi ya ga Allah din. Allah ya faɗa masa ba zai gan shi ba, amma kuma in dai ya nace yana so sai ya gan shi, to ga dutse nan ya kalla, in ya tabbata inda yake zai gani. To haske ne kawai, hijabi ne wadda Ubangiji subhanahu wataala ya sa tsakaninsa da bayinsa na haske, ya fara zuwa ya ragargaje dutse gaba ɗaya. Nabi Musa ya faɗi sume, yana farfadowa ya ce ya tuba zuwa ga Allah, kuma shi ne farkon wanda ya sallama ya yadda ba za a ga Allah a duniya ba. Ganin Allah sai an je lahira, Allah ya sa muna cikin wanda za mu gan shi. To shi ne sai Allah ya goya da bayanin duk sanda Allah ya maka ni'ima, to ka tsaya a wannan ni'ima, ka gode masa, sai ya ƙara maka. Allah ya baka wani matsayi, to tsaya a wannan matsayin. Ya yi miki baiwa, tsaya ga wannan baiwan ki gode mashi. Ai baiwan da ya miki ba ke kika ba kanki ba, ba roƙo kika yi ba, Kin gani ne, Allah ne ya ɗauko baiwan ya ga kin cancanta ya baki, ya baki. To tsaya ki ta gode mashi, sai ya miki wani baiwan na daban. Kar ya zamo cewa ga baiwan amma kina kallon ina ma da kaza ne. Kamar yadda shi ya faru da Annabi Musa. Allah ya masa baiwa na manzanci da keɓance shi da magana. Ya kamata wannan kaɗai ya isa, ba sai ya ga Allah ba. In ya gode ma Allah, Allah in ya ga ya cancanci ya gan shi, sai ya sanya ya mai ya gan shi. Shi ne Allah ya ce, ƙala ya Musa, ya kai Musa, bayan ya farfado kenan. Inni stafaituka, ni na zaɓe ka, alan nasi, a cikin mutane, bi risalati, da manzanci na. Ni na zaɓe ka, na baka wannan. Na sanya ka manzo bayan an yi attempting ɗin kashe ka, an jefa ka a akwati, an yadda kai a teku na bayan gidan Fir'auna, an tsince ka, an nemi a kashe ka ne sebin ɗinka, ka taso, aka nemi azabtar da kai, na ba da leakage aka gane, ka fita kai gudun hijira, ka sake dawowa a matsayinka na annabi, aka nemi da kai da mutanenka a yi maka yankan kajin biki. Duka wannan na kare ka, ne maka wannan baiwa na manzanci. Domin shi annabta da manzanci zaɓe ne na Allah. Ba wani wanda ya isa ya ba wani sai Allah. In ka kwana kana addu'a, kana cewa kana son Allah ya maishe ka annabi, wallahi ba zai baka ba. Ka kwana kana roƙo ya maishe ka manzo, wannan Allah ya ije makansa ne. Allahu yasdafi minal mala'ikati.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس.
Allah ya ce Allahu yasdafi minal mala'ikati mai rusula. Allah shi yake zaɓe, yake zaɓen manzanni cikin mala'iku. Mala'ika Jibrilu da ya zamo manzo zuwa ga annabawan Allah, zaɓin Allah ne. Wa minan nasi, sannan kuma Allah ne yake zaɓen manzo a cikin mutane. Sai kaga ga uba amma Allah bai bashi manzancin ba, sai ya ba ɗa. Ga ɗa Allah bai bashi ba, sai ya ba uba. Sai ya ba Annabi Nuhu, sai bai ba Kal'ana ba. Sai ya ba Annabi Ibrahim, sai bai ba Azara ba. Kila mun gane wannan da kyau. Haka Allah yake zaɓe. Wa minan nasi, haka ma cikin mutane. Zaɓin Allah ne. Allahu ya'lamu, Allahu ya'lamu ko haisu yaj'alu risalata.
الله يعلم حيث يجعل رسالته.
Allah ya ce Allahu ya'lamu, Allah shine mafi sani. Shine mafi sanin. Allahu ya'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shine mafi sanin inda yake ije manzancinsa. Shi Allah shi ya sani. Sai ya leka zukatan bayi. Hadisi Abdullahi dan Mas'ud ya ce Allah ya duba zuciyar bayi gaba ɗaya, sai ga babu wata zuciya mai inganci, nagartacciya, mai tsarki, tsaftatacciya irin zuciyar Annabi Muhammad. Sai ya zaɓe shi da manzanci. Ya sake lalubawa, ya ga zuciyar sahabban Annabi Muhammad su ne mafiya tsarki bayan zuciyar annabawa. Sai ce to ku kuma ku zo ku gewaye manzan Allah. Zaɓin Allah ne.
Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar.
وربك يخلق ما يشاء ويختار.
Sai ya ce
ما كان لهم الخيرة.
Allah ya ce wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Ubangijinka shike halitta abin da ya so. Wa yakhtar, sannan kuma ya zaɓe shi. Ma kana lakum, ma kana lahumul khira. Su bayi ba zaɓi tare da su. Allah bai ce ka zaɓa mishi wani mutum ba, sai dai ka yi kankan ba. Shi Allah shi yake zaɓen wanda ya so. Yasa an ka zo kana cewa wane zaɓaɓɓe ne, wane zaɓaɓɓe ne, sai mu ce wa ya saka, wa ya gaya maka? Allah shine mai zaɓi. Ma kana lahumul khaira. Allah ya ce su bayi ba su da zaɓi, sai dai a jiƙa su sha. Yadda Allah ya zaɓa to nan gani nan bari ba. Yasa an ka zo ka ce mana wane zaɓaɓɓe ne, wane waliyi ne, to rigimanmu da kai kenan, wa ya zaɓe shi? Wa ya zaɓe shi? Ai akwai wanda Allah ya ce ya zaɓe su, kai ka sa Allah ya zaɓe su? Inna Allah hasdafa Adama wa Nuhan.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وإبراهيم وآل عمران على العالمين.
Allah ya ce inna Allah hasdafa Adama, lalle Allah ne ya zaɓi annabi Adam. Kai ka sa shi ya zaɓe shi? Wa Nuhan da annabi Nuh, wa ala Ibrahima da mutanen gidan Annabi Ibrahim, wa ala Imrana da mutanen gidan Imran, alal alamina ga talikai Allah ne ya zaɓe su. Da zai zaɓe su bai shawara da kai ba, kai dai ka gani. Kila mun gano wannan da kyau. Da ya zaɓi gidan Ibrahim, wa zukur abdana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba.
واذكر عبدنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار.
Na'am, ana rama.
إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار.
To ina matsayin su?
وإنهم لمن المصطفين الأخيار.
Allah ya ce wa zukur abdana Ibrahima, ka ambata musu kissan ainihin me bawan ma Annabi Ibrahim. Sai Allah ya ce me wa Ishaqa da annabi Ishaqa, wa Yaqub da annabi Yaqub, ulil aidi wal absar, ma'abuta ƙarfi ne da basira. Inna akhlasnahu bi khalisati dhikri dar. Allah ya ce mun keɓance su da ambato na musamman, da ambatan gidansu na musamman, gida ne mai albarka. Domin da yawan annabawa sun zo a tsatsan Annabi Ibrahim. Har duniya ta nade ba za a daina ambatan gidan Ibrahim ba. Allah ya ce mu muka yi wannan. Wa innahum, Allah ya ce su fa laminal mustafinal minal mustafainal ahyar, su suna cikin zababbun bayi. Wa ya zaɓe su? Allah. Ba kai ka zaɓe su ba. In ka maza gaba, wa Isma'ila wa Zulkifl.
وإسماعيل وذا الكفل.
Na'am.
كل من الأخيار.
Sai ya ce wa innahum indana.
وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار.
To su ma gidan Isma'il Allah ya ce ya zaɓe su da ainihin mai Zulkifil. Allah ya ce duka wayannan suna cikin zababbun bayi. Shi yasa ka hutar da kanka. In ka ce ga wani zaɓaɓɓe, kaman kana cewa ne Allah ya yi zalunci bai zaɓe shi ba. Kaman kana tuhuman Allah ne. Cewa ga wani mai daraja ya kamata a zaɓe shi, kai Allah baka zaɓe shi ba. Amma duk wani mai daraja wanda ya ɗoru akan na sauran bayi, Allah ya yi bayaninsu. Ga yinin cikin annabawa, ilimin fahimci wannan da kyau. Allah ya yi bayaninsu.
Duk waɗanda ba su ba, to su kuma ba suna da daraja gwargwadon tsoron Allah. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila.
إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا.
Na'am.
وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum, lalle mu mun halitta ku, min zakarin wa untha, daga namiji zuwa mace, waja'alnakum shu'uban wa qaba'il, muka sanya ku kuka zamo jinsi jinsi kuma yare yare. Allah ce lita'arafu, domin ku san Allah na da iko akan haka. Inna akramakum indallahi atqakum, mabibicin ku shine wanda yafi ku jin tsoron Allah. Duk wani wanda zaka daga ka ce na Allah ne, zai zama ya kai zuwa ga Allah ne ƙarƙashin jin tsoron Allah. Shi yasa in ana maganan waliyantaka, ƙofa ne fa buɗe. Wallahi ƙofa ne buɗe. Annabta ne aka kulle kofansa. Amma in dai waliyantaka ne, wane ya zama waliyin Allah, ƙofa ne buɗe. Waliyin ma da ka riƙe, kaddara ka ce waliyin ne, wallahi a wannan rayuwar za a samu wanda ya wuce shi, saboda fifikon jin tsoron Allah ne. In ya fi wanda ka riƙe jin tsoron Allah, shine mafifici. Shi sa ya zama siffan waliyantaka imani ne da jin tsoron Allah. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun.
أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Suwaye?
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Allah ya ce ala, ku saurara, inna awliya Allahi, lalle waliyan Allah. Ba mu da ja akwai waliyai, bawan Allah. Wallahi ba mu da ja. Duk wanda ya inkarin waliyai ya kafirta. Domin Allah ne ya ce ala, ku saurara, inna auliya Allahi, lalle waliyan Allah, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Babu tsoro tare da su, sannan babu bakin ciki. Inda Allah zai kashe su, wallahi Allah sai ya cire musu tsoro ya sa musu aminci, saboda za su je wajen masoyi ne. In aka ce ga saurayinki ya zo, yana ƙofar gida yana jiranki, na tabbatar in zaki fito ba kya jin wani tsoro. Me yasa? Saboda zaki zo wajen waye? Wajen masoyi. Saboda haka ba tsoro, Allah zai sa musu aminci. Wala hum yahzanuna, sannan ba za su yi bakin ciki ba kuma. In suka je wajen shi, duk abin da suka baro, abin da za su taras a gaban Allah ne ya fi abin da suka baro. Sai Allah ya bayanin siffofinsu. Ku kaga inda muke da rigima da kai. Kai sai kai ta'ayini ka ce wane waliyi, wane waliyi, wane waliyi, mu kuma muka ce Allah bai ayyana shi ba. Shehu Tijjani waliyi, mu ce Allah bai ayyana shi ba. Inda shi ka kawo inna Allah hasdafa Tijjani. Shehu Abdulkadir Jailani wa Kailani waliyi ne, mu ce Allah bai faɗa ba. Domin Allah bai ce inna Allah hasdafa Abdulkadir ba. In ka sake ce mana Shehu Ibrahim Kaulaha waliyi ne, sai mu ce Allah bai ayyana ba, kai ka faɗa. Domin Allah bai ce inna Allah hasdafa Ibrahim Kaulahi ba, bai faɗa ba. In ka ce inna Allah hasdafa gausi mai rangaji da abaya, sai mu ce bai faɗa ba. Sai mu ce bai faɗa ba. Ba inda Allah ya faɗa. Ku gane mahallin rigiman kenan gata. Duk zaɓaɓɓun gashi muna faɗinsu.
Waɗannan kuma fa ba Allah bai musu rijista a Ƙur'ani ba. Yadda ya zuba mu haka ya zuba su. Ya ce kowa ya rige-rige, duk inda kika ji Allah ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard.
وسارعوا من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Da kika ji Allah ya ce wasari'u ila magfiratin, ku yi rige-rige zuwa neman gafaran Ubangiji. Wa jannatin, ku yi rige-rige zuwa neman aljanna, arduha as-samawati wal ard, faɗin ta faɗin sammai da kasai. Uiddat lil muttaqina, an tattalan mu masu takawa. Da Allah ya ce wasari'u, to da ni da su duk mun shiga. Rige-rigen haka za mu yi da su gogoriyo, da su waliyan da mu rige-rige za a yi. Duk inda kika ji Allah ya kawo bayani sai ya ce wa fi zalika falyatana wasul mutana fiso.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Da Allah ya ce wa fi zalika falyatana fasul mutana fiso. Allah ya ce cikin abin da muka ayyana sai masu rigirgi su rigirgi don su samu. Wallahi da mu da su duka ɗaya ne. Kar ki daga wani abu. Duk sai ran da za a mutu za a gane waye. Sai ran da aka je gaban Allah za a gane waye. Amma a duniya ba su ɗara ki da komai ba, a duniya ba su ɗara mu da komai ba, sai da fastan da aka yi. Ko ni yau na je wurin masu buge-buge zan sa ainawa fastan, ko ni zan sa ainawa, iyakan inda suka ɗara kenan. Amma duk wata daraja da kika sani, Ubangiji subhanahu wataala shi yake ba da ita. Kuma su da aka ayyana su, wallahi Allah bai ce ya ba su wannan darajan ba. Tun daga suratul Fatiha har Nasi ba za a nuna miki wannan ba. Kin ga ga Annabi Musa, sai Allah ya ce inistafaituka, ni na zaɓe ka. Alan nasi, na zaɓe ka a cikin mutane. Bi risalati, da manzanci na. Wa bi kalami, da kuma maganan da na yi da kai, na keɓance ka kai kadai. Ne magana da kai, domin Allah ya ce wa kallama Allahu Musa.
وكلم الله موسى تكليما.
Dauko rusulan qasasna.
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصص عليك.
Sai ya ce
وكلم الله موسى تكليما.
Allah ya ce wa rusulan, Allah ya ce manzanni, kad qasasnahum me alayka min qabl. Mun kissanta musu labari, mun kissanta maka labarinsu, mun baka labarin wane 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 wane. Wa rusulan, sannan wasu manzannin kuma lam naqasus alayka, ba mu baka labarinsu ba. Sai Allah ya ce wa kallama Allahu Musa takalima. Allah yayi magana da Musa, yayi zance da Annabi Musa zance. E, maganan ne duk wata tawili ki ture, Allah yayi magana da Annabi Musa. Wannan baiwa ce, wannan kyauta ne, wannan zaɓi ne. Shi yasa ya ce wa bi kalami, sai Allah ya ce fa hudh ma ataituka, ka riƙe abin da muka baka, abin da muka baka riƙe shi gangam. Wa kun mina shakirina, ka zamo cikin masu godiya ga Allah. Abinda muka yi maka, muka baka na annabta da zaɓi da magana, ka riƙe shi gangam, ka riƙe shi da ƙarfi, ka riƙe shi da azama. Domin in Allah ya ba da kyauta, karɓa ake yi hannu biyu. Kyautan mutum ma ya maka kyauta, mutum ya miki kyauta, kikan ji daɗi, balle kyautan Allah. Kuma in kika ce kin gode, zai ji daɗi. Saboda ita godiya kowa yana so a yi masa, da mai halitta da wanda aka halitta duka suna sa a gode musu. Sai Allah ce to karɓa da ƙarfi, ka karɓa da azama. Amma yau za ku ga kyautan da Allah ke mana, ba mu cika karɓan shi da azama ba, ba mu cika godiya ba. Ga kyaututtukan Allah nan da yawa. Ya miki kyautan zamowa mutum, Ga tumakai da yawa, Allah ya ce baki cikinsu. Kuma da ya mai sheki tinkiyan zaki kyau fa, amma Allah ya ce baki a ciki. Ga aljannu da yawa, Allah ya ce baki cikinsu. Da ya so ke ce aljana da kike makale ma mutane ai ta ruƙuya, kina ba zan fita ba, wallahi da ya so ke ni, amma Allah ya zaɓe ki. Ga kafirai da yawa, Allah ya ce ke ki zama musulma, kyauta ne. Ga 'yan bida'a da yawa, Allah ya ce ki zama ahalin sunna. Ga karuwai da yawa, Allah ya ce ki zama mai kamun kai. Ya miki wannan kyauta. Tu wannan kyauta ne. Ga wasu ba su haihu ba, ke Allah ya baki yaya 10, ya baki 11, ya baki 12. Shi ki gama har akwai makaranta Qur'ani. Daidai lokacin da wani shi ga 'ya'yan an bashi, amma duka ba su zama masa sanyin ido ba. Duka fitina. Wata kuma tana nan tana nema, Allah bai bata ba, amma kuma baki gode ma Allah ba. To ashe ku gane godiya Allah yana so. Har annabawa Allah yana son su gode masa. Sai ya ce wa kun mina shakirin, ka zamo cikin masu godiya ga Allah. Ku saurara, shi sa godiya babban ibada ne jama'a. Annabawa sun sufantu da shi. Yanzu ga Annabi Musa, Allah ya ce ya gode masa. Ga annabi Nuhu can cikin sura Isra'i, zurriyatan man hamalana ma'a Nuhin.
ذرية من حملنا مع نوح.
Sai ya ce
إنه كان عبدا شكورا.
Allah ya ce zurriyatan man hamalna ma'a Nuh. Ya ce ‘ya'ya ne cikin wanda muka ɗauke su cikin jirgin annabi Nuhu. Sai Allah ya ce innahu kana abdan shakura, shi annabi Nuhu ya kasance bawa ne mai godiya ga Allah. Shi bawa ne mai godiya ga Allah. Ga Annabi Ibrahim, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa.
إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا.
Sai ya ce
ولم يك من المشركين.
Ya yake alaramma?
شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce inna Ibrahima kana ummata, lalle annabi Ibrahim shi kaɗai Allah ya ce jagora ne, shugaba ne. Qanitan lillahi, shi mai biyayya ne ga Allah. Hanifan, hanyarsa ta karkace ma dukkan wata hanya ta ƙarya. Ta guje ma ƙarya, ta fuskanci gaskiya, ba wanda ya isa ya tare ta. Allah ya ce shakiran li an'umi, shi annabi Ibrahim mai godiya ne da ni'imar da Allah ya zuba masa. Allah ya ce ishtabahu, Allah ya zaɓe shi, wa hadahu ila siratal mustaqim, ya shiryatar da shi zuwa ga hanya madaidaiciya. Ku saurara, Annabi Suleiman shi ma ya sufanti da godiya ga Allah. Ya ayyuhal mala'u ayyukum yatini bi arshiha.
وقال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين.
Na'am.
قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك.
Na'am.
وإني عليه لقوي أمين.
Na'am.
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك.
Na'am.
فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي.
Na'am.
ليبلوني أأشكر أم أكفر.
Sai ya ce,
ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه.
Na'am.
ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Annabi Suleiman sai ya ce, ya ayyuhal mala, ya ku manya, ya ku yan fada na, ayyukum ya tini bi arshiha, wane ne cikin ku zai je ya zo min da gadan sarauniyar Saba'i? Wa zai je ya zo min da gada qabla ayyatuni muslimin, kafin su zo mini suna masu miƙa wuya. Qala ifritun min aljin, sai ifritu cikin aljannu ya ce, ana atika bihi, ni zan zo maka da shi, qabla an taquma min maqamik, kafin ka tashi a wurinka. Zaman majalisi da kake yi kama daga 8 a ce zuwa 12, a wannan awa 4 zan zo maka da gadanta. Wa inni alaihi laqawiyyun amin. Ni kuma game da wannan gadon wallahi ina da ƙarfin zuwa da shi, kuma aminin amintacce ne, yanda yake wallahi haka zan kawo shi, ba abin da zan canza shi. Yace yayi mun nisa. Qala allazi indahu ilmun min alkitab, sai wanda ya zamo yana da ilimin littafi. Malamai sun yi maganganu da yawa, amma karina malamai suka ce shi Annabi Suleiman din ne. Wasu suka ce kuma a'a, wani aljani ne wanda yake da ilimin littafi. Wai ki gane cewa wai a cikin aljanancin ma aljani mafi daraja shine mai ilimi. Sai ce ana atika bihi, ni zan zo maka da shi, qabla an yartadda ilayka darfuk, kafin kiftawan ido zan zo maka da me? Zan zo maka da gada. Yana haka falamma ra'ahu me mustaqiran indahu, yayin da ya ga gagadan an zo da shi, qala hadha min fadli rabbi, sai ya ce falalan Ubangiji na ne, liyabluwani, yayi haka ne domin ya jarraba ni. Duk sanda kika ga wata baiwa ta zo miki, wallahi kwashin faifa ce ta jarabawa. Kar ki kalli samun ki, kar ki samu kalli matsayin ki, kar ki kalli darajan ki, kina ganin cewa yake kika cancanta da shi, yanzu Allah zai wulaƙanta ki, yanzu zai sace shi. Yana gani qala hadha min fadli rabbi, sai falalan Ubangiji na ne, liyabluwani, yayi haka ne dan ya jarraba ni, a ashkuru, shin zan gode, am akfur, ko zan kafirci. Wa man shakara, ya ce duk wanda ya gode, fa ina ma yashkuru li nafsi, wallahi ya gode dan kansa ne, dan za a ƙara mishi. Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم.
Na'am.
ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah ya ce wa idh ta'azzana rabbukum, ku tuna lokacin da ubangijin ku ya shelanta muku. Allah ya ce la in shakartum, wallahi in ne muku ni'ima kuka gode, la azidannakum, wallahi zan ƙara muku. Shi sa jama'a, ni'imomin nan da Allah ya mana ba za su kirgu ba. Abin da yasa suke tsaye a wuri guda babu ci gaba, wasu ma suna komawa baya, wallahi ba wani abu ne, ƙarancin godiya ne. Wallahi ƙarancin godiya ne. Dan Allah mai hikima ne, ya san wannan gaban ba za mu iya tsayuwa a kanta ba, sai ya lizumta mana godiya na wajibi wanda muke a sallah. Kun gaba din ma ana sallah ba, wallahi ba za mu tsinci kan bayan da muke ba. To ko kin ki ko kin so zaki je sallah, in kika je sallah sai kin yi fata. Mafificin zikiri shine mutum ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Shi yasa muke ganin ma akan a samu ruwan sama, a samu iska, lafiyan a sama, ko an yi ciwo sai Allah ya dawo da lafiya. Amma ba din haka ba bai yiwuwa. Domin shi da kanshi ya faɗa, i'malu ali Dawuda shukra.
اعملوا آل داود شكرا.
Sai dai
وقليل من عبادي الشكور.
Allah ya ce imalu ali Dawud shukura, ya ko mutanen gidan Annabi Dawud ku yi aiki don godiya ga Allah. Allah ya san bayin da ya halitta, sai ce wa qalilin min ibadiyash shakur. Kaɗan ne cikin bayina nake musu nima suke godewa. Wallahi ‘yan kaɗan ne. Yanzu sujudu shukur inda za a kulle masallacin nan, a cewa ta taɓa yi, wanda ta taɓa yi a buɗe mata ƙofa ta fita, za ku sha mamaki. Ni'imomin ne Allah bai mana ba, ba kuma ansa ba yayi. Amma me yasa? Saboda Allah ya san wa ya halitta. Wa qalilin min ibadiyash shakur, kaɗan ne cikin bayina suke godewa. Kenan mafiya yawa ba sa me? Ba sa godiya. Wani wurin Allah ya ce mafiya yawa ne ba sa godiya. Alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل.
Min ba'di Musa idh qalu lin nabiyihim lahum
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا.
ilal To.
فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم.
Na'am.
إن الله له فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Allah ya ce alam tara ilal ladina kharaju min diyari, ashe baka gani ba ga wa'annan wanda suka fito daga gidajensu. Alam tara ilal ladina kharaju min diyari wa hum ulufun.
وهم ألوف.
Allah ya ce su dufai, jamu alfin kenan. Hadar al-maut, suna jin tsoron mutuwa. Faqala lahumullahu mutu, sai Allah ya ce ku mutu. Faqala lahumullahu ko thumma qala lahumullahu, sai Allah ya ce da su mutu, ku mutu.
ثم قال لهم الله.
Thumma ahyahu, sai Allah ya rayar da su, suna mutuwa suka tashi. Sai Allah ya ce inna Allaha lazu fadlin ala nas, lalle Allah ma abucin falala ne ga mutane. Sai dai walakinna aktharan nas la yashkurun, mafiya yawan mutane ba sa gode ma Allah. Can kaɗan ne suke godewa, mafiya yawa ba sa me? Ba sa godiya. Nan kuma ba mafiya yawa ba sa godiya, kenan mene? Kaɗan ne suke godewa. Wallahi Allah ya yi gaskiya jama'a. Kuma ku saurara ku ji, duk ibada, babu ibada cikin zikirori da za ki yi da zuciya, sannan kuma ki yi da harshe, ki yi da gaba, irin godiya ga Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana sallah har kafa na kumbura. Nana Aisha ce ashe ba kai ne Allah ya ce ya gafarta maka zunubi gaba ɗaya ba? Sai ce afala akuna abdan shakura, ba zan zamo bawa mai godiya ba? Ashe godiyan ya zamo da mai zuciya, sannan da mene harshe, sannan da mene gaba. Da za mu riƙe wannan kawai, hatta wahalhalun da muke ciki sai ya yi sauƙi. Yanzu ga mu a cikin masallacin nan, da a ce za mu haɗu mu nuna wata bayar Allah, mu ce kowa ya duba ni'iman da Allah ya yi masa, ya gode masa ta hanyar bata fi sabilillahi, za ta tashi da kuɗi da yawa. Haka ne ko ba haka ne ba? To da a ce kowa za ta sa wannan a zuciyarta, ta ga kullum gwargwadon abin da Allah ya bata, ta kalli ni'imomin Allah, ta ɗauki wani abu ta ba wani, za a yayyafa mata lauci ruwa, za a yayyafa mashi ruwa. Saboda ibada ne mafi girma. Wallahi duka ibadoji, ki ɗauki tuba, Sai Allah ya ce thumma yatubu Allahu ala man yasha, sannan Allah ya karɓi tuban wanda ya so. Amma godiya ga Allah, sai Allah ya cire ma mashi'a, sai ya ce kai tsaye ne fa zai saka, kai tsaye ne in dai kin yi godiya. Ya ce kawai za ki ji alat kawai ya sauka. Godiya ke da wannan. Kana da aya? Tun da nake ta ba da ayoyi haka suke sauka kamar ruwan sama. Kai kuma yanzu ƙwaya ɗaya na ce ka kawo, kana ta zara ido. Inda Allah ya ce shi godiya, sai da Allah ya zara mashi'a, sai ya ce kawai sakawa zai. Wa ma Muhammadin illa rasulun qad khalat min qablihi.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Na'am.
أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم.
Na'am.
ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا.
Kazo.
وسيجزي الله الشاكرين.
Allah ya ce wa ma Muhammadin illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Annabi Muhammad manzo ne, manzanni da yawa sun wuce kafin shi. Afa in mata, Allah ya ce in ya mutu. In ya mutu. An kutila ko kuma an kashe shi. In qalabtum ala aqabikum, za ku koma kan digadiganku na kafirci. Wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurrullaha shay'a. Duk wanda ya juya da baya bai cuci Allah da komai ba, wa sai yajzillahu shakirin. Allah ya ce da sannu zai sakan kama masu godiya kai tsaye. Sai ya cire mashi'a a wajen. In dai zaki gode, Allah ya ce wallahi zan saka. Shi sa ga shedan da ya leka ya hango nan, sai bai ce zai tare masu shirka ba, bai ji haushinsu ba, ‘yan bid'a bai ji haushinsu ba, mazinata bai ji haushinsu ba, ‘yan luwaɗi bai ji haushinsu ba. Shaidan da ya leƙa wannan ya hango irin tagomashi da Allah yake ma masu godiya, sai ya ce wallahi da ku zan sarƙa, ko ku ko ni. Sai gaya ma Allah, ƙala fa bima agawaitani la aqudanna lahum siratakal mustaqim.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
Na'am.
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم.
Na'am.
وعن أيمانهم وعن شمائلهم.
Na'am.
ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Ƙala fa bima agawaitani, sai shedan ya ce ma Allah, na rantse da halakanin da kai, la aqudanna lahum siratakal mustaqim, sai na tare musu hanyar nan madaidaiciya. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim, ya ce zan zo musu ta gaba, wa min khalfihim, zan zo musu ta baya, wa an aymanihim, zan zo musu ta dama, wa an shama'ilihim, zan zo musu ta hagu, wala tajidu aktharuhum shakirin, sai kaga mafiya yawa kana yin musu ni'ima ba za su gode ba. Tarkon shedan mafi girma, wallahi za ku gane haka. Kun ga yanzu da za a zo da miliyan 1 a ce ga nan duk a raba mana, ƙaddara a ce kowa ta tashi da 5,000, wallahi kafin ki je gida sai kin ji kina cewa ina ma da miliyan 3 ne 15 biyar. Haka ne ko ba haka ne ba? Da za ki samu a zo da miliyan 3 a samu 15 biyar, sai ki ji ce haba, ina ma da shida ne 30 30. Irin mu'amalan da muke da Allah fa kenan. Yanzu ana baka abu, maimakon ka faɗi kai sujudu shukur, Kana neman ƙari. Hanyar ƙarin shine godiya. Wancan tsallan ina ma da kaza ne, to kafirce ma Allah ne. Shi kuma ya faɗa, duk wanda ya kafirce ma ni'imarsa, Allah ya ce sai masa azaba. Shi sa ga Annabi Musa sai Allah ya ce mishi huɗu ma atituka, ka riƙe abin da muka baka, ka riƙe abin da muka baka. Kar ka je yunƙurin cewa kana son ka ga Allah, a'a, ga wasu baiwa riƙe, wa kun mina shakirin, ka zamo cikin masu godiya ga Allah. Sai kuma ya ce
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها.
Na'am.
سأريكم دار الفاسقين.
To sai Ubangiji subhanahu wataala kuma ya goya kuma da nuna matsayin littafin da Annabi Musa ya karbo. Allah ya ce wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay. Sai muka rubuta lahu ga ainihin muka rubuta at-taura ga Annabi Musa. Fil alwahi, a cikin alluna. Ita at-taura a cikin me? A cikin alluna ne. Allah ya ce min kulli shay'in, dukkan komai. Ba wani abin da ba shi a cikin littafin. Domin zuwan littafi ga al'umma hutu ne. Za su yi ibada, to shi kenan. Duk abin da ke da alaƙa da bautan Allah ga yana a littafi, ku duba ku karanta ku aikata. Da an cire littafi an samu matsala. Za a yi ta ɗibi da kanka ne ana karo. Zuwan littafi ni'ima ce ga al'umma. Isa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Na'am. Allah ta'ala ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina, haqiqa Allah ya yi ma masu imani ni'ima. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, yayin da ya tayar musu manzo daga jinsin su mutane. Yatlu alaihim ayati, yana karanta musu ayoyin Allah. Wa yuzakkihim, yana tsarkake su, wa yuallimuhumul kitaba wal hikma, yana sanar da su Qur'ani, yana sanar da su sunna. Sai Allah ya ce wa in kanu min qabli lafi dalalin mubin. Sun kasance kafin zuwan Qur'ani, kafin zuwan manzan Allah da littafi, suna cikin bata bayyananniya. Kowa na ɗibi da kanka ne. Kowa na ɗibi da kanka, amma zuwan littafi sai aka takaitar da tunani. Wallahi da wannan al'umma Allah bai saukar mata da littafi ba. Kun ga sallan juma'a yau raka'a nawa za a yi? Ina mai tabbatar muku da yanzu yanda farashi a Najeriya ke hauhawa, haka sallah za ta rinka hauhawa. Wallahi haka za ta rinka hauhawa. Sai Allah ya datse ta da littafi. Tun zamanin manzon Allah ake raka'a biyu har yau. Farashin bai tashi ba. Sallan subahi tana na a farashinta raka'a nawa? Har yanzu ba a ƙara farashi ba. Sallan azur tana na a farashinta raka'a nawa? Har yanzu ba a ƙara farashi ba. La'asar raka'a nawa? Har yanzu ba a ƙara farashi ba. Magariba raka'a nawa? Har yanzu ba a ƙara farashi. Isha raka'a nawa? Har yanzu ba a ƙara farashi ba. Azumi a wani wata? Har yanzu ba a ƙara farashi ba. Aikin haji ina ake zuwa? Ina ake zuwa? Har yanzu ba a canza wani gari ba. Saboda Allah ya taƙaice ta da littafi.
Ko abin da ba shi a littafi, farashi zai rinka hawa. Wallahi farashi zai rinka hawa. Duk abin da ba shi a littafi sai an wahala. Sai kaga bai da iyaka, ba control. Kisa ga duk abin da ake ta yi, gari kaman zai tashi. Ana ta rahasal, ba mu ma san ana yi ba. Watan Rabi'u Awwal ya tsaya, wallahi mu ba mu san ya tsaya ba, bai canza da sauran watanni ba, balma in za a ɗauko wasu watannin wallahi sun ɗara shi. Kuma ba ranar haihuwar manzan Allah ne ba, ba ran da aka haifi manzan Allah ne ba, Allah ya zara duniya daga cikin bala'i ran da aka aiko manzan Allah ne. Tunda yanzu ga aya ta muka karanta, wa in kanu min qabli lafi dalalin mubin. Kafin zuwan manzan Allah suna cikin bata bayyananiya, su yi yaƙi su kashe junansu, mata ba a ba su gado, a yanka su a kashe su. Zuwan manzan Allah sai ya tseratar da al'umma daga cikin wannan bala'i. Yanzu za a yi murna da wata rana, ran da aka haifi annabi ne ranar murna ko ran da aka aiko shi? Ran da aka aiko shi. Allah ya wadaran naka ya lalace. Ba Yahude ya ce ma Sayyidina Umar, ya ce wallahi akwai wata aya a cikin ƙur'aninku da mu aka saukar ma, ya ce wallahi wannan aya da mu aka saukar ma sai mun riƙe ranar saukan wannan aya ta zamo ranar idi, sai mun yi walima. Duk ƙur'ani daga Bakara hannasi ba ayan da ta magana haihuwa annabi. Inda shi ka kawo mun, inda shi kai me ka kawo. Amma ayoyi akan manzancin manzan Allah ga sunan da yawa. Ba Yahudan nan ya ce masa na Umar, da an saukar da ayan nan a cikinmu ne, wallahi sai mun riƙe ranar idi. Bari ki ji aya. Ayan tana da alaƙa da cikan manzanci da cikan addini, don ba ni'iman da ya kai shi. Al-yawmu ya isal ladina kafaru min dinikum fala takhshawhum wahshawni al-yawma akmaltu lakum dinakum
دينكم فلا تخشوهم واخشون.
Na'am.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Yace al-yawmu ya isal ladina kafaru min dinikum, a yau an yanke makafirai ainihin tsammani daga addinin ku. Fala takhshawhum wahshawni, Allah ya ce kar ku sake jin tsoron su, ku ji tsoro na. Yace al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau an cika muku addinin. Wa atmamtu alaikum ni'mati, sannan kuma na cika muku ni'imata gaba ɗaya. Wa raditu lakumul islam dina, na yaddar muku addinin musulunci ya zama addinin ku. Ba Yahudi ya ce ayan nan da mu aka saukar ma sai mun riƙe ta ranar walima. Sai na Umar ya ce wallahi na san ran da aka saukar da ita. An saukar da ita ne a ranar Arfa na hajjin annabi na ban kwana. Amma ba su riƙi wannan rana a matsayin me, a matsayin ranar me, ranar idi ba, ba su riƙe shi ranar murna ba. To amma kai da aka sace maka rabo, aka sace maka basira, aka ɗora ka a baibai shekara guda kana tarin aikin banza, ka gama abun ba tsari, ana rangaji, wani ma bai san me yake faɗi ba. Kai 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 sai Nana, kai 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 sai Nana, kai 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 sai Nana. Me yin ma bai san me yake faɗi ba.
Suna wani kasa na Malam Kabiru Gombe, an fake da guzuma, an fake da maulidin Annabi, kuma wallahi maulidin Inyasi za a yi. Ku duba ku gani, sai kun ga ranan postan da zai fi yawa postan Inyasi ne. Me yasa kowace group ta rubuta Muhammadu Rasulullah? Kuma kana hada shi da kowa, ya zama kowa ya zo ya zama annabin yake kira, sai ga ba shi ba ne ba, sai ga ana kiran wasu mutane, ana biye-biye. Wani ne bai sarki laifi, dogare suka fara zanen shi, sarki ce ku zane shi, suka fara ba shi bulala. Da ya ji duka ya ce na bi Allah, na bi annabi, na bi sarki. Suka ce dan banza, kana bi har yanzu biye-biye kake yi, ka bi Allah, ka bi annabi, baka ma bi sarki shi kadai ba, ku kara mashi. Da ya ji duka ya ce na bi sarki, suka ce dan banza. Yanzu ba su yadda ma a bi Allah, a bi wa, a bi annabi ba. Sai shi Allah ne ka sanya mai kishiya, sai shi annabin ne ka sanya mai kishiya. Ku saurara, daga Bakara hannasi ba ayan maulidi inda shi ka kawo, ba ayan maukibi inda shi ka kawo. Duk ayan da ka kawo ta wallahi ƙarya kake yi. Mun gama ƙure su tas. Shi yasa yanzu duk mutanen kirki sun janye jikinsu, sai mashaya barayin kaji. Watan maulidi na tsayuwa, sace-sace ya ƙaru. Yanzu duk tukwanenku an sace, wallahi malam kaji, da'awa kanku sun sace, duk kajinku sun me sun sace, duk wayoyi an sa caji sun me sun sace. Masallaci su je su sace takalmi, gidaje su haura, har ƙofa suna sacewa, su yanka silin su shiga. Mata kuwa wanda ake batawa ƙarƙashin wannan harkan yana da yawa. Ku saurara, me yasa? Saboda ba addini ba ne. Idan addini ne sai kaga ya tsaya a tsari. Saboda Allah ya ce ma faradna fil kitabi min shay, ba mu bar wani abu ba a cikin littafi. To kun ga a Taura ma haka Allah ya faɗa. Wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay mau'izatan, Allah ya ce wa'azi ne wa tafsila. Sannan kuma ita ma a Taura rabe take tsakanin halas da haram. Wa tafsilan li kulli shay, sannan tana rabewa tsakanin halas da haram. Fa hudha bi quwwa, Allah ya ce riƙe ta da ƙarfi da azama. Wa murqaumaka, ka umurci mutanenka, ya huɗu bi ahsani ko bi ahsaniha, sai ainihin riko da mafi kyawunta. Malamai suka ce duka mai kyau ne, ƙara taukidi ne. Sa'urikum daral fasiqin, Allah ya ce da sannu za mu nuna muku gidan fasikai, mutanen banza. Allah ya tsare mana imanin mu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.